Wani guri za mu je ka raka ni.
Za ku shi zanku. Ba za ki haɗiye ba.
Wayo Allah na. Na shiga uku. Kada ki ce min an kashe min Maryam.
Ka haɗa baki da manyan masu laifi na ƙasar nan. Sannan ka yaudari jami'an tsaro. Kuma waɗannan masu laifin su jami'an tsaro suke nema idan su rufe.
Kuɓutar da ƴata.
Muna so ka gaya mana gaskiyar yadda aka yi ka kuɓutar da
Kare mutuncin iyalina shine laifi. Abu ne wanda yake ya kamata dukkan mu ɗin nan a kare mu, to ba a iya karewa ba. Kuma ni zo a ce ga abin da ake buƙata sa'an nan kasa. Kuɗi ba na yi kuɗi ne saboda in ruba ma kaina asiri.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, dattijo yarinya akwai daro. A zaman da alama wata rana cikin biyu wani sai ya ƙwaro. Idan sulhu ya kama, ‘ya'ya jikoki sai sun taru. Yarinya ‘yar gidan baba a taɓa ta kaɗan ta ce baba. Mijin yarinya da alama dattijon ya auro.
Na dafa ɗan malela ka ci abincin ko ba ta sinne. Na dafa tsami gaye wainar fulawa abincin kima ne. Ka ƙi cin abinci na kar a ce ina yi maka horon yunwa ne.
Haba yarinya yar baba, sanyin zuciya matar baba. Mijin naki ne ba yaro ba. Idan na biye kwalamar daɗi jikina in ya rikice aike ma mai sai kin ƙwaro. Kwaɗa mini zogale da rama dinkim shi ne cimar manya. Idan zaki min farfesu ki sa gishirinki baya-baya. Ina son in ci tuwon dawa da kunun gero da zaki iya.
Kai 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 kai, ban saba ba, ban taɓa ma testing wannan ba, ban san ta ina zan fara ba, anti na san bata koyan ba. Na gane dai gwaninta ba na yi ma, sai na yi maka kuka an taru.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amma dai wallahi kin ji kunya.
Menene abin kunyar a ciki? Na ga ke ma taki yar kika tura take wanke nawa tsohon ko?
Ko shakka babu.
In na sake jin bakinka a cikin maganar mu, sai na datse maka harcenka. Kar ka sake sa mana baki. Da kai ake?
Ba ni ne fa na karzo man ba, rataya ce aka bani.
Waye baki izini kika fito daga gida ba gyale ba komai da auren kika zo titi kina daga harshe? Mala'iku za su tsine miki.
Ni na yanke aure cibi. Na ce ni na daure aure cibi. Kai ba da auren naka ba ne? Don rashin kunya da rashin ganin ta ido ka zo ka sa karamar yarinya yar cikin ka a gaba ka take baka alawa a baki, ko kunya baka ji, baka tunani yan unguwa za su ganka, babu abin da ya dame ka, idan ka ya rufe, ka sa yan mitsitsiya yar cikin ka a gaban ka.
Ai ko ba maganar kunya, na isa ne. Ni namiji ne. Kecin an gani da ƙaramin yaro za a ce ga tsohuwar banza, ni kuwa an san na isa, zan iya auren waɗannan huɗu ma. Kina kishi, kina baƙin ciki. Ya kyau.
Baby.
Na'am, shalilai.
Ni zan wuce. An jima mi waya.
Habadi.
In dai za ki dubi idan mijina, ki sa idanki a cikin idansa ki gaya masa wannan kalma, to za ki iya gaya tsohonki.
Ayo kuma ai ya daɗe a cikin wannan sha'anin yanzu.
Ai wannan taimako ne na yi. Saboda yake ba ta iya zuwa ta faɗa mishi baby ba, shi yasa na fanshe ta na ce mishi baby.
Tunda ke ma ba za ki iya gaya babanki baby ba. Malam, duk wani abu da ya faru kai ka jawo min. Wallahi duk wani abu da ya faru, walakanci da cin mutunci, wannan yarinyar ta ga ido na tana gaya magana, kai ka jawo min, wallahi ba laifinta ba ne ba.
Kika ja kanki dai. Allah ki koma ciki.
Za ka zo ne ka same ni a gida, Alkur'ani za ka same ni.
Amma Hajiya, ki ji tsoron Allah.
Tsoron ka nake ji da mara mutunci, za ka zo ne ka same ni.
Dalla wuce ki ba mutane, dalla wuce ki ba mutane guri.
Wannan kana fama, wannan in ta je lahira jakan lahira ta same ta. Wallahi ba raga mata za ta. Kina ta baki da mijinki?
Jakan lahira ta same ta, harbin ta za ta.
Zo mu tafi. Ba zan iya tsayuwa a gurin nan ba saboda bana son raina ya ɓaci.
Ni kaina bana akan ranki ɓaci, zan iya kwanciya mota ta nike na banza.
Na yi tunanin na samu mutumin da yake tsayawa akan kalmomin shi. Na yi tunanin zaka tsaya akan abin da kake so kamar yadda na ga abba na yana yi tare da yarka?
A'a. Ba haka ba ne. Ai kin ga zuwa ta tashan mace mu ta fito. Ki bari ki gani, idan na shiga gidan ban ɗauki mataki ba sai ki faɗi wannan magana. Ai zan ɗau mataki.
Dan kwanda kai tsayuwar gwaman jaki wallahi.
Baby, tunda yanzu komai ya riga ya fallasa. Ta riga ta gani. Ni ban ga amfanin ɓoye-ɓoye ba. Ka saki jiki kawai mu ci soyayyar mu don Allah, baby.
Babu komai. Allah hakan ya miki, haka kike so? Kwantar da hankalinki, za a yi abin da kike so.
Kauna kenan, eh, ƙauna kenan.
Kai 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 kai. Na'am.
An jima ka shirya kayan nan da na kawo maka.
A'a, da Allah ki haƙuri. To Allah ba sai an yi haka ba.
Ka fasa soyayyar ne?
Ba fasawa ne ba.
To ka saka, an jima za mu je shan ice cream.
To shikenan. Hakan ya miki? To babu matsala. Eh.
Isa mu je.
To Hajiya.
Eh, na
To Hajiya. Habba.
Buɗe mata, buɗe mota.
Ni kaina da Alitin ta nemi haka ai ba zan baro ƙauye ba wallahi.
Kai da gida. Babu komai. Insha Allah sai kin zo.
Shikenan.
Wai Sagir, ni abu da ban fahimta ba ne, wai yaushe har aka yi cinikin motarka?
Haba baba. Wallahi baba, ni ba wanda na aika ya sai da motata. Ko kuwa?
Ka dai sake tunawa, dole akwai abin da ya faru har takardun motar suka fito.
Yaya?
Ah, mutumin mutumin mutumin.
Yaya? Na faɗa maka akwai takardunta, kana ganin kamar ba da gaske nake ba, to ga su nan.
Shegen kaya. Ashe har da takardun ya baka.
A'a. To yanzu kawai sai in karɓi mota babu takardu sai ka ce wani gara?
Gaskiya abokina, wannan sadaukarwar taka ta yi rana. Da Allah zai sa na samu wani magen ni ma ya ce yana son budurwata, wallahi da wuri zan sallamar.
Abokina kenan. Ni kai na sadaukar wannan da ne wallahi dole aka yi min, amma har yanzu akwai son Samira a cikin zuciyata.
Kai dai ka gaya mana gaskiya kawai, akwai soyayyar wata a zuciyarka.
Allah ya huci zuciyarki, wannan fa tarihi ake barawa, ba gaskiya ba ne ko?
Abokina, ka ɓallo ruwa sai ka zo ka ba da haƙuri.
Haka zaka ce? Kai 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 kai. Abokina, Allah ya shirye ka. Ba dai tafiya za ka yi ba.
Yanzu kiɗin nan za ka bani aro dan je ɗan so kayan aiki.
Allah ya shirye ka abokina. Amma fa kai sauri, ka san da wuri zan wuce gida ko?
Amma dai ka san ba za ka bar mana mata cikin ɓacin rai ba ko?
A'a, ba ruwanka, ka bar min a bata, na san ta yadda zan shawo kanta.
To, in sa maka wannan ɗin a mota?
Ka sa min a mota, in na je gida zan ajiye, ka san dama ni bana ma barin sa a mota.
Ai kai matsala ta da kai kifin rijiya ne. Da a ce kana yawo a cikin garin na dole sai ka yawo da wannan a cikin mota.
To koma dai ina ne, in na ga dama ba sai in yi lamination ɗin wannan in ajiye ba, sai in yi photocopy na riƙa yawo ko ina, ƙasar nan ce ba.
Kana da gaskiya, bari in je in dawo.
To sai ka fito.
Baba?
Baba.
Kun ga mu fa sauri muke, tunda ka gamsu da abin da muka kawo, ka kwashe abin da za ka kwashe a cikin motar, ka ba mu mu tafi da mota.
A da Allah ina ɗan neman wata alfarma da Allah.
Ina jin ka, me safa yin maka?
A kamar yadda na yi muku bayani, ni ɗin ɗan sanda ne. Wannan mutumin da ya sayar muku da motar nan macuci ne, yanzu haka ma neman sa muke yi. So da Allah ina neman wannan alfarma.
Malam Nura, na faɗa maka gaskiya, ka gan mu harka ba ta taɓa haɗa mu da 'yan sanda ba, kuma akan wannan ba za mu fara ba. Idan cinikin motar za a fasa, ga takardun motar nan, kuɗa mana da kuɗaɗen mu.
Suleiman, ya kake ganin za a yi?
Sagiru, ya kake gani za mu yi yanzu?
Mu ba su takardun kawai. Ya za mu?
Kana ji mai gida, dan Allah idan da hali ka taya mu mu nemo inda gayan nan yake, saboda na rantse da Allah Abdul macuci ne. Cutan ba wannan Allah nan ne, ba shi ya sayar da motar nan ba.
Duba ka gani, kwatancen gidan ya tura mana a waya, bayan da muka tura mai da kuɗi sai ya kashe wayarsa, in mun kira switch off.
Mu kanmu Allah ya tsare mu, Allah taimake mu. Takardun mota kawai ba mu. Da ba dan mun gano mun same ku ba. Gashi nan ma mun babu baɗin kenan mun rasa mota.
Gashi.
Yawa, masha Allah. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Wannan takardu. Okay, okay.
Ga takardun.
Okay, ba mu takardu.
Alhaki kwikwiyo ne, duhun dare sirrika ne.
Haba. Ai tun da na ga yarinyar ta cika zaƙewa, tana kaiwa da komowa, gaba ɗaya hankali na bai kwanta da ita ba.
To in banda abin kamala, ai ba shashasha da kake gani irin ita Farida. Mara wayo, kawai daga ƙawata ce ki bata saurayi sai ki ɗauki saurayin ki ki bata.
Baba, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi Suleiman nake.
An ƙi a yi haƙurin. Ina tabbatar miki ko za ki mutu. Wannan alhajin da muka zaɓa miki shine mijinki.
Saurayin ƙawata ne fa yanzu baba.
Ke bari in gaya miki, wallahi tallahi ko saurayin ƙanwarki ne ba za a taɓa bar mata shi ba. Ba zai yiwu ba, na gaya miki.
Kyale ta, zan kira alhajin in ba shi haƙuri. Kawai ya zo a ɗaura auren nan, in ya so duk ran da ya gama ginin Ta tare ta zauna a gidan an ɗaura auren kafin ya gama ginin.
Ai malam, da tun farko ma abin da aka yanke hukunci aka yi kenan. Da duk ba wannan zancen ake ba wallahi.
Kawai yarinya na shirya shirin canza gida kina nema ki mun bakin ciki.
Wallahi baba, gaskiya sai dai ku yi haƙuri, ni ba zan iya auren Alhaji ba, Suleiman nake so, in ba dai auren dole za ku mun ba.
Sai ki yi abin da za ki yi.
Wallahi baki isa ba.
Kin ga.
Baki isa ba. Aure ya zama dole kuma na Alhaji.
Ki fara shiri. In fa na je na same shi yau nan za a ɗaura auren nan.
Magana ta ƙare. Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Ke kika haife mu?
Amma Alhaji ka ji kunya wallahi. Dama ashe ƴar sirkin kake so ka auro ka cikin gidan nan? Alkur'an baka da ta ido. Wallahi Alhaji baka da ta ido.
Ai ke da ke da ta idan gashi kin tsaya gaba na kerere kina gayan ban da ta ido. Haka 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 ne kike da ta idan? Yar siriki na ba mutum bace, bata isa aure ta ba ko kuma ni ban isa aure ta ba.
To in baka sani ba ka sani. Idan ka auro ta yarka zaka jawo abun gori da abun kunya da abun fade da abun nunawa da baki.
Menene a ciki? Kai na faru ko a kaina za a ƙare? Tunda ba ni za a fara kaina ba ko ba ni za a ƙare ba, to kin ga ko ba wani matsala ba ce dan idan na yi abun kunya. Da kike ihu kike ikirarin sirikina da girmansa tsofai tsofai da shi kuma ya zo ya ce yana son ƴarmu na ɗauka na bashi ya aura, sai ni ne kuma za a ce na yi abun kunya. Kin gane wannan fifikar take ta banza ta wofi, ba abin da za a fasa, ba ki sake hana ni ba.
Kana magana?
Shalele na, me ya faru? Wa ya taɓa miki? Me aka miki?
Wani ai ba soyayya ba ne, kana wani shalele, kana wani ririta ta, zaka jawo yarinya abun fade, zaka jawo yarinya abun kunya, ka zubar mata da mutunci a gaban yar mijinta.
Me ya faru?
Dan Allah baba, da gaske ne Manira zaka aura?
Ita zai aura.
Ya ai da biki magana ba, da sai na fita na nemo abin hakika an sake miki suna.
Saboda gani bala'iyya ko gani mai cizon sama, dan na faɗi gaskiya.
Ba cizon sama ba, ke wannan da in kika samu sama sai kin sako da saman ma saboda bala'i, amma ni zan magani ki daidai da ke nake.
Magani na sai Allah.
Dan Allah dan Annabi baba ka janye wannan magana, kar ka ja min abun faɗe da zagi a gidan Alhaji.
Shalilan baba, ni ke san ba na san damuwarki. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan. Ba na son damuwarki kin sani.
Ah, shiru, share hawayenki. Alhajin ba soko ba ne. Ba Alhaji ba wanda bai san me yake yi ba ne. Alhaji ba zai ɗauki yarsa ya kawo cikin gidan nan matsiyata wanda ba mu da abin da za mu ci. Sutura da abinci ma sai ya ba mu, ya ɗauko yarsa ya kawo ta cikin gidan.
In kin isa ki sa a fasa, in kin isa ki sa kar ya faru. Wannan bakin ciki, wannan bakin ciki da hassada da abin da kika gada kike nuna mutane. Ba ta son gaskiya. Ba zan ɓoye miki gaskiya ba, yarinyar nan har gida ita ta same ni fa, tace tana so na. Ni ba ni naje nace ina son ta ba. To me laifi na?
Ni wallahi daga yau ma ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Shalele, Samira, kin ga abin da kika jawo ko? Kin ga abin da kika jawo ko? Kin ga shashancin naki abin da ya jawo ko?
Ni dai daga yau kar ta ƙara ma zuwa gidan nan. Kuma daga yau kar ta ƙara taimaka mana da komai, gara ta bar mu a cikin talaucin mu da babu kamar yadda muke da. Ni dai na fi dawwama, na fi yadda, na fi jin daɗi, ita da dawwama cikin jin daɗi da arziki har abada.
Kina ihu kina cewa gida, gidan nan wai na waye ne? Gidan waye?
In gidanka ne ma ina da haƙƙi akan gidan
Ba ki da shi. A yau in na sallame ki kika koma inda kika fito shikenan fa ta kare fam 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 in ji yara.
Ko ka sallame ni na tafi, ina da a cikin gidan kuma ina da gadon ka, kuma ka san kai na zai ce mijina ne da, amma ba za a ce ƴata ne da ba, sai da ce ya za Gadon ƴata.
Gadon wa? A to ana rige bari tuna miki, bari tuna miki.
Gadon ƴata. Eh, ina jin ka.
Kin ga dai a cikin ma gidan nan ke ba ki da ɗa namiji, mace kika haifa.
A to ada amma dai na haifa.
A yau kika haifa kika na faɗi na mutu, in ma kina da gadon raba za a yi, ɗan uwana yaya gali shi zai ci gado na ba ke ba. In na sallame ki sai dai ƴata ta ci gado. Ke ba ki da gado.
Amma dai ina da gadon, amma dai na haifa. Zan ce ƴata ba ce da har abada ƴata ce, ko ka kore ni ina da gado tunda ni kai na
Ki ce amma ba daga gidanku kika zo ita ba, sai da kika zo nan gidan sannan ai ba na isa.
Kuma ba za ka ƙwace ta ba. Duka za ka samu.
Ba zan samu duka ba saboda ni ba ta sha bane Tabbatar miki ne.
Duka za ka samu. To ai na to ai kana matso ni. Ai na kana matso ni.
Gani kike tsoron ki ake?
To ni duka na za ka yi.
Gani kike tsoron ki ake? Shakulatin ɓangaren Ba zan da keke ba saboda ni ba gada a gidanmu ba.
Wallahi duka na za ka yi. Ni ma ba gado ba. Amma tun da ka matso me kake nufi?
A'a, wannan miki ne.
Ai mai gado za ka tsinta a ƙasa. Kuma ni ma ba gada ne ba.
Ai na tsintar ma ba laifi ba ne.
To bismillah, bismillah.
Duk wannan hakilan da kike, duk wannan ɗaga muryar da kike, duk wannan numfarfashin banzan kamar kumurci da kike yi, ba abin da zai hana ni. Inda Allah ya sa na fara dangwala arziki, ko a lahira na yi nesa da ni da tsiya, ba zan fasa ba. In aka ce mun kula zan ce cas, aure ba fashi, ki kishi da 'yar gidan sirikinki a cikin gidan nan, idan Allah ya yanka baki saki hana.
To aikin bar in ji tusa wallahi, aikin bar abun kunya wallahi, kuma ni ma arziki dole in ci shi.
In ji ki kenan.
Har abada ni ma ba zan rayu a cikin talauci ba. Kuma ko a lahira tun da ya tana gidan mai arziki.
In kika biya sai Ni ko kin zan ci tudu
To sai ka yi wallahi, sai ka Ni ka ga doron bayana.
Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo.
Dan Allah baba, ka yi haƙuri. Na yi nadamar abin da na aikata.
Yaro man kaza. Sagir kenan. Wato sai yanzu da duniya ta nuna mata kanta, sannan ka gane ka yi kuskure ko?
Na sani baba, na san na yi kuskure. Saboda tun gashi tun ka gaje ko ina Allah ya nuna min ikonsa. Amma dai abin da nake so shine a yi haƙuri. Shi ɗan adam ajizi ne.
Haba Sagir, haba Sagir. Yanzu har akwai wani arziki da za ka yi a duniya, mu iyayenka ka manta da mu, ka ha'ince mu. To yanzu da kai hakan, me ribar ka?
Yanzu gashi baka ga kasuwa, gidan da ka fara ginawa bai ƙarasu ba, ba mota, 'yan kuɗin da kake juyawa babu su. Yanzu ka tashi baka ga tsuntsu, baka ga tarko. To wa gari ya waya?
Kaga, ka tashi ka tafi, ka tashi ka je kawai, ni ba na son ganin wannan yaron. Wallahi malam ka gaya mai ya tafi, wallahi ba na son ganin sa.
Dan Allah ki haƙuri, kada ki ce haka. Wallahi ban taɓa samun kuɗin da na ji a raina zan guje ku. Kuma ban guje ku ba.
Na ce ka tashi ka tafi. Ai dama haka bawa yake. Butuli irin wannan wallahi haka yake. Lokacin da ya samu sai ya guji mutane, amma ya san saboda ya san idan ya dawo ya ba da haƙuri za a karɓe shi. Sai ya dawo saboda yanzu mu saboda ka sai mu iyayenka ne. Za mu karɓe ka dole, duk yanda kai da mu za mu yi haƙuri da kai. Malam ka ce mai ya fita, wallahi ba na son ganin sa.
Kaga Sagir, tashi ka je za mu yi magana. Tashi ka je.
A dai ɗan rarrashe ta.
Ba komai, tashi ka je.
A yi haƙuri.
Tashi je ka za mu yi magana.
A ni ɗan rarrashen mu.
Ai ba je ka za mu yi magana.
San yanayin bishin sai haƙuri. Tashi lafiya. Tashi lafiya.
Sai ko Me haka?
Ina san da yake?
Ai sanda tun da ransa ya ɓaci ɗazu har yanzu bai ƙara shigowa gidan nan ba.
Ai ɓacin rai yanzu ya fara. Tunda dai ya ce baya jin baya son abin da nake so.
Ni gaskiya honi sauri nake yi, ka san ba na son jira.
A'a, ɗan jira mana. Ai yanzu sanda zai zo ya tafi da ku.
A'a, ƴan lelen sada. Wa ina za a je ne? Unguwa za a je ne?
A'a, za ta je shan ice cream ne.
To.
To gaskiya ni ma ba na jin daɗi ne. Shi ne yasa nake son sanda ya kai ta.
A to ai ba komai. Yayi. Sai dawo ai.
Ni na tafi.
Ina zaki? Sai mana.
Alhaji ya hankali kar ka faɗi ka ji ciwo. Kai. Ku dai da sa ido kuke. Wai me yasa ba kwa ganin zarautai kun tsinka ne?
Faɗuwa fa zai yi.
Yanzu da suka zo suka wuce, wa suka yi wa magana? Ba su shiga lamarinku ba, amma kun tashi kuna shiga lamarin su. Me yasa kuke yin haka ne? Abadan Allah.
Tunda ba ni da haƙƙi a kan shi.
Haba. Haba. Kun cika abu mara kyau.
Baby na, me ya ɓata miki rai kuma? Ko wani ne ya ɓata min ke?
Ba komai.
Ba, ko ni kike so na kai ki?
Yawwa.
Umma Samira, barka da su. Barka da yamma.
Yawwa. Baby na. Sanda yana gaishe ki.
Lafiya lau Sanda.
Unguwa za a kai ki ne?
Eh, za ta fita shan ice cream ne. Kuma za ka kai ta.
To za ki ƙara shirya ne ko aka za ta?
Na gama shiryawa, za mu iya tafiya.
Abba, tare da kai za mu je?
A'a, ba na jin daɗin ƙafa. Saboda haka ka fita da ita, amma ka yi tuƙi a hankali.
An gama, Abba.
Yawwa.
An gama.
Ku je.
To shi kenan. Honey. Bye bye.
Bye bye, baby na. A sha ice cream da yawa. Amma a kawo mun ɗan guzuri na. Baby na, baby na. Yawwa.
Ki shiga mota.
Wato mani ni abin da ya faɗa min hankali ya kuma tayar min da hankali shine ba irin wannan abin da suka faru da ni ba. A irin fushin da inna take da ni, wallahi shi ya fi komai ɗaga min hankali.
Babu daɗi kam ko kaɗan, amma kuma kai ma ka san dole su yi fushi fa. Abubuwan da ka aikata musu, me ya kai kamar har za ka musu ƙarya, Sagir?
Ba ƙarya ne musu ba, Manu. Tsautsayi ne da ruɗin zamani. Wallahi ni gaba kiɗe ma sai na ji dama ban karɓi kuɗin nan ba.
Ka yi haƙuri, ni dai yanzu abin da za mu yi, zan taya ka mu shiga ciki, na taya ka ka ba wa inna haƙuri. Sannan kuma ka ci sa'a sosai da Allah ya sa kuɗaɗen da na karɓa wajen ka suna nan har yanzu. Ban samu na je Lagos ɗin ba, aiki ne.
Haba abokina. Ai tsakanina da kai ba maganar bashi. Ni fa wannan kuɗin fa ba wai bashi ba ne, kyauta na baka.
A'a, ba za a yi haka ba. Wallahi ni daman ban karɓe su a matsayin bashi ba. Karɓa ne in na je na siya mana kaya saboda mu samu alkhairi da ni da kai.
Gaskiya ne. Haƙiƙa ka samu aboki na gari ma nasara ce. Idan ba dan Allah ya sa kana raye ba, da ban san inda zan sa rayuwata ba.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya tsare.
Mu je.
Mu shiga ciki?
Ni dai ban tankawa, mijin yarinya, ba kuma komai zance ba, mijin yarinya, ga dai matar baba, mijin yarinya, so bayan ruwa babba, mijin yarinya, mijin yarinya.
Sanda, lafiya? Me kake shirin aikatawa ne? Ka zo ka tsaya a nan gurin. Ni fa matar ubanka ce.
Ubana wanda ba kya so ko?
Wa ya faɗa maka ba na son shi?
Zuciyata ce ta gaya mu. Samira, ke ba matar tsofaffin mutane ba ce. Ke matar yara ne masu jini a jika irin mu. Ai ranar da na dawo daga tafiya da na ganki sai zuciyata take ganin a na ina samu mata aure. So daga baya kuma ban ji daɗi ba sai aka ce mun ai matar mahaifina ce.
Sanda, da gaske kana so na?
Of course yes. Ai yadda zuciya ba za ta iya kwatantawa ba. Ai ba za ki gane irin san da nake miki ba na gaske daga cikin zuciyata.
Sanda, tun ranar da na ganka na fara son ka. Bayan Sagir ban ƙara son wani mutum a zuciyata bayan kai ba.
Na gode Allah da kika fuskanci irin san da nake miki. Sai dai baƙin ciki na guda ɗaya, ban san a ina za mu dinga haɗuwa ba.
Zan yi wa Alhaji ƙarya. Zan dinga sawa muna fita, ko da hotel ne sai mu dinga zuwa muna hutawa abinmu ko?
Gaskiya ne. Allah dale.
Eh mana, na ji daɗi sosai. Ka yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru a baya. Wallahi mahaifinka ya mun tsufa, dole kawai aka min na aure shi.
Kar ki damu, wannan ni na riga na manta da wannan abun, ba ma ya cikin tsari. Yanzu ba gashi mun ɗora cikin farin ciki ba.
I love you, Sanda.
I love you too.
To, shikenan Sagir. Allah isa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Shi kuma wanda ya cuce ka, Allah ya sa a kama shi.
Amin, amin inna, na gode.
Mun gode sosai inna, Allah ya saka da alkhairi. Dama shi Sagir babu abin da yake so fiye da addu'ar ku a matsayin ku na iyayensa. Allah ya saka da alkhairi.
To amin. To amma shi wancan ya ci banza kenan?
A'a, inna. Insha Allah za a kama shi saboda akwai abokina Nura ɗan sanda ne. So ana nan ana bincike sai an gano inda yake. Nan ba da jimawa ba za a gano insha Allah.
Allah ya sa a kama shi.
Amin summa amin.
Ko bai maido da abin da ya cuce ku ba? Ai in dai an kama shi ai an rage mugun iri.
Eh sosai kuwa insha Allah za a yi haka inna.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
To.
Ka lafiya yan lele. To. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Na fa akuba.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba yar gurin Malam Sale ba ce? Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce Dr. Aisha Garba.
Ta yi ƙoƙari, Allah mata jagora.
Amin amin.
Ke ga mai gidan naki an kira. Bai kika ce, bai kika faɗa?
Yallaɓai, kullum za ka gan shi busu-busu, gashi ko ya yi wankan ma sai yi kamar bai yi ba.
Man Kabiru, to kaji abin da mai ɗakin ka ta faɗa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Wannan matsala ta Malam Kabiru ba ta tsaya a kansa kaɗai ba. Matsala ce da ta shafi duk al'umma, musamman a wannan lokaci da muke ciki na hunturu.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, Ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Ban da abinki.
Ya ake ciki?
Alhajin Allah.
Ya gajiya?
Ya na ganka cikin yanayi na ƙaguwa haka, me faru?
Ai tallahi biza na saka wajen sati 2 har yanzu bata fito ba.
Ina za ka je?
An ce umara.
Yanzu fa zan kai madan airport fa, tafiya za ta yi. To ka san me zai yi? Ka sa biza a kamfanin Hanan Traveling and Logistics. Kamfani ne wanda idan ka sa biza, in Allah ya yarda komai zai zo maka da sauƙi. Sannan ticket ɗin su yana zuwa direct Madina. Idan kuma kai kake son Jidda, sai a kai ka Jidda. Amma dai wannan kamfani ne wanda in Allah ya yarda idan kai amfani da shi zaka ji daɗi.
To a ina Ahnaf Travel and Logistics yake?
Suna da ofis a Kano, suna da ofis a garin Gombe, suna da ofis a Adamawa, suna da shi a Gombe, suna da shi a Bauchi.
To ya za a yi a kai ni Ahnaf?
A to mu je mana mi magana da shi, mu je ofis ɗinsa sai in ajiye ka sai ku tattauna.
A Hanaf Travel and Logistics Service za ku same mu.
Tobacco Plaza Number 2, Abubakar Habu Hashidu Housing Estate Main Gate.
A Hanaf Travel and Logistics Services Limited kamfani ne da suke muku jigilar aikin haji da kuma jigilar aikin umara. A Hanaf Travel and Logistics Services Limited suna da flight booking, accommodation services. Muna gabatar muku da wannan kamfani a garin Gombe da kuma garin Kano ga mai buƙatar biza ko kuma tiketin ɗin zuwa umara, dare zuwa Madina da aikin haji na yau da gobe.
Ahnaf Travel and Logistics Services Limited, farin cikin matafiya. Sannan kada ku manta, za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka, sannan adireshin mu kamar haka. Sai kun zo.
Assalamu alaikum.
Ke dakata. Me ya kawo ki gidan nan? Me ya kawo ki gidan nan? Ba tambayar ki nake yi ba, me ya kawo ki cikin gidan nan?
A'a. Ke kuma ke da wa kuke ta hayaniya nake daga murya?
Ba ga ta nan ba, zo ka ganta.
Baba, ina kwana?
Inda ban kwana ba za ki gani? Ke ashe baki da kunya? Ke baki tsoron Allah? Yaushe aka haife ki har ke kamar ke za a ce kin fara kwacen saurayi?
Baba, dan Allah ka bani dama, akwai bayanin da zan yi muku.
Babu wani dama da za a baki. Babu wani dama, damar ki din banza, damar ki din wofi. Hmm? A saboda dalilin ki, Alhaji ya daina ɗaukar wayar malam.
Amina. La, san da zuwa kika shigo?
Eh wallahi.
Ke, wani irin ta zo? To yanzu ta zo kuma yanzu za ta koma. Kin ga tun kan raina ya ɓaci yanda kika zo da kafafunki, to ki sa kafar ki bar min gida. In ba haka ba zan sa a fidda ki. Zan sa a fidda ki.
Kina ta raba mana ido, ki kama gaban ki ki tafi. Kin tsaya kina raba ido, kama gaban ki ki fice. Sha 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 kawai.
In ban da shaidanci ma na yarinya ki bar ni in ji da abin da yake damuna mana.
Malam, tun da yanzu gari ya riga ya waye, ka lallaba ka tafi gidan Alhaji mijin Samira ka je kai masa bayanin komai.
Ko?
Eh mana.
Wa alaikum salamu. Kin ji kamar muryar Malam Hassan.
Allah isa Malam Hassan ne ma, kaga shi kenan sai ku tafi tare ya raka ka.
Ina zuwa.
Je ka gani.
Ah, Malam Hassan. Kai ne da wuri haka?
Kamawa take yi.
To lafiya dai ko?
A lafiya kalau, lafiya kalau. Wani abu ne ya taso. Shi ne na zo in gaya maka domin tare da kai za a yi tafiya. Eh.
Kada ya tafiya Umara ce ta taso za a yi ta da ni.
Kai Malam Hassan. A'a.
Ba ita bace tukunna. Muna fatan kai man Allah da ai tafiyar nan da kai.
Allah ya sa.
Yawwa, magana ce ta aure ta taso, shine nake so za mu je da kai.
Auren wa kenan?
Aure na. Ai aure na za mu je nema.
Wai kai, Malam Hassan, wace irin magana kake? Kai aka zo neman aure, a'a, ko kai ne zaka je neman aure?
Aure na mana, au au au. Ashe ban maka bayani ba. Ina yarinya ya gida Alhaji.
Alhaji sirikinka Alhaji Sada?
Alhaji siriki na, yarinya yar arziki.
Eh.
Ita ce ta zo har gida. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, da kalamai masu daɗi sai da ta ruru ta zuciyata. Ashe yarinyar nan idanta yana kaina, saboda ta ce mun duk duniya ba ta da wani buri ya wuce ta auri babban mutum. Sai kuma Allah isa idanta ya faɗa a kaina. Sai ta ji duniyan nan ni kaɗai Malam Hassan take so. Shine ta zo ta same ni muka daidaita. Shine za mu je mu samu Alhaji shi ma mu daidaita da shi a saka rana. Ka shirya, in an jima za mu je mu samu Alhaji a gama magana, a yi ta ta ƙare, wai tsaura ya zagi maye, a yi ta ta ƙare, a ɗaura yarinya ta zo ta tare.
Wai da Allah Malam Hassan, da gaske kake?
Baby na? Yau ke ce da tashiwa da wuri haka?
Wallahi honey, kawai ji ne yau ina so in tashi in girki da kaina.
Sabon salo, kiran sallah da usur.
Lallai fa. Yin wannan shaƙeƙen abinci haka? Ko baƙi za ki yi ne?
To yanzu Hajiya, sai za a yi baƙi zan girki a gidan nan?
Ai da abin an raba niƙa da akuya.
In ji na? Kina ki wallahi yau kina da babban gift. Wato kyauta za a miki na musamman, baby na. Saboda yau ko zan ci abinci. Baby na. Kin kyauta.
Mijin yarinya, idan da rai ka sha kallo. Rama cuta ga macuci ba za ta zamto cuta ba. Mai gumau an guma masa ya labarin yake ne. Mijin yarinya, idan da rai ka sha kallo. Rama cuta ga macuci ba za ta zamto cuta ba. Mai gumau an guma masa ya labarin yake ne wai.
Hands off! You are under arrest. Aya, move, my friend.
To ai ni Alhaji baka gaya min cewa za ka tafi Abuja ba.
Allah Sada, ai tafiyar ta ba zata ce, shi yasa ga kwana ɗaya ma kawai ne na dawo.
To ka ce mun sabuwar kwangila ce ta fito mana.
Wace kwangila kuma, Alhaji? Kawai wata harkar ce kawai ta kai ni. Amma lafiya Alhaji kamun waya?
Eh to masu sayan babban gona ne suka zo. Shi yasa na ce bari na taɓo ka ko kana gari. Sai na yi sa'a kuma a sai kana garin.
Ta alhamdulillah. Abu ya daɗi. Ka ga shi yanzu ai nasara an sayar da ita ko?
Eh, to tun dama kuɗin nake jira ya fito. Saboda tafiyar su baba Umra. Tun da idan kuɗin ya haɗe kaga kenan sai su fara shiri.
Alhaji, kai ka gayyaci wancan mutanen ne?
A'a, ni fa ban gayyaci kowa ya zo ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Sannan ku da zuwa. Yawa.
Ina lafiya.
Sana.
Lafiya.
Babu sai ku tashi ku tashi.
Ah, Abba nan yayi ma. Yayi, nan yayi. Nan yayi. Abba ina kwana? An tashi lafiya.
To ai baba ban gane ni ne Abba kuma?
To menene wani abin nazari ko wani abin mamaki? Kai sirikinsa ne. Kuma shi ma dab yake yanzu da ya zama sirikinka na zahiri.
Ai na san Munira ta yi ma bayani ko? Kawai dai ban mata bayanin cewa zan zo in gaishe ka ba dai, amma dai na san ita ma bayani.
Baba ban gane Munira ta min jawabi ba. Ai kun saka ni a duhu.
Ai zaka ga haske.
Insha Allah.
Eh, zaka ga haske. Kuma ka gani wannan zuwan? Allah Alaji. Ku ne da farin ciki a zahiri, amma fa ni a baɗini duk na fi ku farin ciki. Saboda haka ne mana, to ai tsuntsu ne guda biyu za fa mu jefe shi da tsakuwa ɗaya.
Wai me yasa kafiyar wasa ne? Abin da duk yake nan abin nan, ka bari a yi abu mai muhimmanci sai kuma ka sako wasa a ciki.
Me wasa a nan?
Da Allah ya isa.
Nema fa ka zo, kuma ni ma zan nema auren ƴata.
To amma dai ni ne ummul aba'isin wannan tafiya, ni ne jagoran wannan tafiya. Ka bari a kammala nawa mana. Idan aka gama aka abin da ya kawo mu, inda sauran lokaci sai a yi naka.
To jika. Yi.
Abu ya haƙuri, muna ta musu a gaban ka ban mu ɗan abin nan ba a yi mana afuwa a yafe mana. Yauwa. Dama kwanaki Munira ce ta je ta same ni a gida muka yi maganganu. To mun daidaita mun fahimci junanmu. Shi ne muka yanke shawara in so a same ka a yi magana shikenan aka samu insha Allahu idan aka yi magana sai a sa lokaci shikenan sai a shafa fatiha ko shine dama abin da ya kawo ni.
Eh, ƙwarai kuwa. Kawai dai harka dai ta zama tuwo na maina.
Daka daka shi kan daka daka
Wallahi baki alaikum. Kaga kuma tun daga su duka mu hudun mun haɗu. Zancenka idan ya baka Manira, kai Alhaji Manga ka fito da sadaki yanzu nan ka bani na Farida sai a ɗaura aure. Ko da ma bata tare yanzu ba, duk lokacin da ka gama ginin sai ta tare.
Shikenan haka yayi. Kaga ni sai na yi waliyin Farida.
Eh, shikenan kuwa.
Shi sai waliyin Munira. Shi sai waliyin Farida. Ka gane? Kai kuma sai kai waliyin.
To ka ji fa Alhaji, girma ya kama ni. Ni ne babanka kuma ni ne baban shi.
Haka zalika ni ma kuma ka ga ni ne babansa in zama babanka.
Eh, Kai wannan wannan haɗaka Ubangiji.
Shi ma kuma in zama babansa. Girma, garwa,
Kaga Manga ba da sadaki.
Sa mata albarka.
Shi kuma Sada ya amince da Munira ga Alhaji Hassan.
Kai ku dakata, ku dakata baba. Anya ko ka san abin da kake faɗi? Ni ne zan ɗauki Munira na baka da girman ka?
A'a, kamar wani irin girma kuma? Ni ko na ɗauki ta ‘yar na baka duk da ka girme ni, ko in ce ma ka haife ni? Ka yi jika da ita amma ban duba wannan ba saboda kana so na ɗauka na baka. To me laifi dan ka ɗauka ni ma ka bani? Shi kenan Abba, magana ta ƙare daka daka shi kan daka tankaɗan bakin gado.
Ai ka fi shi ƙarfin imani ne.
Na ga alama.
Eh, Allah.
Ya fa ne sani.
Alhaji Hassan kwai kula da mutum.
Allah sarki. A alhamdulillah. Za ka a zan kula da Manira.
Zai kula da yarka sosai kamar yadda kake kula da yashi.
A zan kula da Manira. Zan kula da Manira.
Wallahi Sada, ina ganin zan tafi domin lamarin kaman da hauka.
Ha?
Hauka.
Me hauka kuma? Me hauka? Haba Alhaji Manga. Ai ni dan zan baka ya.
Kai sirikinka ne sai.
Eh, kuma fa haka ne. Ka sadaki.
Malam Sani kake kowa? Ni ka ga na kama da wanda zai aure ƴarka. Ai ka gode wa Allah ma da ba halinka ta biyo ba. Inda halinka ta biyo da ba wannan zancen ake ba, da wannan zancen ake. Ah, Allah ya Sada, ni zan tafi, za mu yi waya.
Ai shi yasa nake son in baka ita. Ina zaka? Ina zaka? Kar kai mun haka.
A'a kai ka bi sirikin a'a kai.
Ina sadakin?
A'a ƙyale shi. Kaga da alama za mu same shi yanzu bari mu dama ai wannan shi abin nan ne wani yawwa wannan mai muhimmanci a yi haƙuri ba dama abin da ya kawo kan maganar Munira to dama kuma wannan abu aka samu dama kaka abin nan dama wani abin da ya kawo kenan insha Allahu.
To kai baka ji abin da yake. To. Eh, wannan ribar kafa ce. Eh, ribar kafa ce. A wannan zamanin Allah sai na faɗa.
A wannan a'a
Sarukuntaka irin wannan Tsakaninmu, tsakaninku.
Yau, eh, gyara.
Yarinya ko yaji ba za ta yi ba. Amma in aka samu kidahuman iyaye, kai kana jin kunyar shi, shi yana jin kunyar ka.
Insha Allah. A ba kunya.
To kaga ina za a cuci juna ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ba shi ita.
Yawwa.
Ba shi ita Alai Sada.
Yawwa, faɗi faɗi yanzu, Eh, faɗi faɗi.
Yawwa.
To shikenan. Eh, ya baba, zan yi bincike.
To shikenan. Amma mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa da mu za a yi.
Zan yi bincike.
Ko yin bincike tunda an riga an san abin nan, ina ganin Abba ba sai an yi wani bincike ba.
Abba na Abba. Abba na Abba.
Wallahi.
Baba na baba.
Gwaggo?
Na'am.
Na ce ni kam kin ga shigowar Sanda kuwa?
Tab. Yo Sanda, ai sanda tun da ya bar gidan nan jiya da ransa a ɓace, har yau bai dawo gidan nan ba.
Yau kuma wata sabuwar gulma ce? Yau da kai kike tambayar Sanda?
Kar na ƙara magana ki ƙara sa mun baki, in kika sake sa mun baki ina magana sai na miki rashin mutunci.
Shikenan, ki yi haƙuri. Tabbas bai kamata ina sa in sa da ke ba. Sabida ko ba komai yanzu girman ki ya ƙara a idanuwana.
Ina Muniran take? Ina Munira? A sai baki da mutunci? Eh? Ta yaya za a yi a ce za ki turo wanda za su aure ki sa'an nan in baki shaida mun ba?
Haba Sada. Wani irin abu ne wannan? Ba kai ba abin farin cikin ka ba ne ma mutum an zo za a nemi auren yarka? Ai wannan abin farin ciki ne a gare ka.
Gogo, kin san waɗanda suka zo neman auren nata?
To ya zan yi sani ne ina cikin gida a cikin a zaune.
Mahaifin Samira ne fa. Shi ne ya turo wani ba shi aure ƴata.
Kai Abba, wallahi tallahi ni ban aike shi ba. Ni fa ban san mutumin nan ba. Abba, ya za a yi da idona da hankalina in auri tsoho? Duk mazan duniya na in rasa wanda zan aura sai wannan mutumin. Wallahi Abba, kawai dai ya zo yi maka maula ne ya makale da sunana. Ni da ko gidansu ma ban sani ba.
Gaskiya ya zo da son zuciya.
Baby na! Baby na!
Gaskiya ya zo da son zuciya shi ma. A'a, wani irin abu ne wannan?
To yanzu gwaggo, saboda ina auren ƴarsa sai na ci kunya na baki ƴata?
To kuma dan Allah ai wannan faɗa bai kamata kai faɗa haka ba. Sai ka duba waɗanda suke zazzaune a gurin tukunna. Ka dinga faɗa haka?
Ko da Alhaji Bangare wanda muke tare na bashi Munira, balle shi da yake ci ta karkashi na. Ke ba Allah dukkan ku tashi ku munafukai. Ku tashi ta ku bani guri. Iya tsiya kurun munafukai kurun. Baby na.
Kai, Allah ya kiyaye. Gogo.
Na'am.
Ni bari na je gidan Umma. Ta kira ni ta ce na zo tana nema na.
To ki gaishe ta.
Za ta ji insha Allah Gogo.
Sai kin dawo.
Sai na dawo. To Gogo, sai na.
Oh, wannan kwaɗan gidan nan sai Allah.
Kai.
Ki gaishe ta.
Za ta ji Gogo.
Baka isa ka walakanta ni a cikin gidan nan ba. Baka isa ka walakanta ni a cikin gidan nan ba. Ka rasa duk irin halaccin da na maka, duk irin halaccin da na maka a gidan nan, ka rasa da me zaka min sakayya, sai ka haɗa ni kishi da ƴar mijin ƴata.
Ni fa duk wannan ihun da kike, wannan haushin da kike yi, Halima. Ba shi zaki ba. Da sai ki kawo hadisi ko aya ki fassara sai in yadda.
Babu hadisi, babu aya, dan aya bai hani ba, hadisi bai hana ba, amma dai ana barin halal ai dan kunya.
La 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 la. Babu ni a cikin wannan bahaushen hadisin naku. Babu ni. Maganar aure babu fashi. In ko yanzu Alhaji ya ce kula zan ce tas. Kuma zan je a ɗaura, in tara jama'a, in biya sadaki, ke inda hali in ma cewa ta tana son a dina sai an yi. Ai kin san akwai ƙara'i. Da lokacin kin ga ko gara ke ba a kawo ba, amma ita ko dina ta ce ai sai na yi. Kuma ke kin san cewa Munira alheri ce a gare ni, kuma ba ta yi kama da wadda za ta zauna a wannan gidan ba. In na auri Munira, na san tabbas Alhaji Zuwa zai ya bani tangame mai makeke lafiyayye sabon gida mu koma mu zauna da ita mu ci amarci.
Lalle Hassan mai manta alheri ne kai. Lalle na tabbata na ka tabbata mai manta alheri Hassan. Allah ya isa tsakanina da kai wallahi. Hassan, Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma ni ba zan zauna a gidan na auro min yarinya karama mu zauna ni da ita ba. Kai dai ka zauna kai da ita ku rayu. Ni ba da ni ba.
Yau dama wancan abin ke kina tunanin yanzu in kika yaji wai bin ki zan yi? Ai ba ban bi ai ba magana bi ko.
Wace ma ina buƙata?
Ai sai dai in ci Allah raka taki gona.
Wace ma ina buƙata?
Ni ma na faɗa ni da zaki ma yajin ki tafi ni da
Ani ba yaji ba dan gwargwam zan tafi in bar ma gida ku je ku ci gaba da zaman ku.
An gida sai shi kenan sai ki faɗa.
Yanzu dan Allah abin da kai ka kyauta kenan. Yayin shi kenan daga maƙocinka ya yi abu kai ma sai ka ce sai kai. Wallahi ka sani idan mutum ya yi rawa ya samu kuɗi to wallahi wani in ya yi rawa wallahi bugu zai sha.
Yanzu dai kawai ka zo ka gaya min cewar yarinyar nan Farida ta je ta kai ƙara ta ko?
Ok, bata isa ta kawo ƙarar ka waje na ba kenan. Ni ma ban isa ba.
A'a.
Eh mana.
Kana dan uwana dan ta kai ta je ta yi zance na ba laifi amma dai ya kamata da ka zo sai ka tu kuma harkar nan ma fa an fa fasa ta fa. Me na tada jijiyar waya an ma fasa an haƙura kawai.
Ka ce mun kwaɗayinka ne. Wallahi kwaɗayinka ne. Eh? Kai Allah ya azarta da ƴa mace. Kuma ka je kana tarayyanta cikin gari. Kana tallata. Haba Allah. Kowace mace da arzikin take zuwa. Ka gani?
Farida! Ina Faridan ne? Ina Faridan?
Wani lafiya kuwa?
Wallahi yau ba zan yadda ba.
Haba wani ba sallama.
Wallahi tallahi kotu zan kai ku. Yanzu a ce kamar Amina yanzu har ta san ta ɗauki kafa ta bi namiji har zuwa Abuja.
Wayo Allah, me ya faru?
Alhaji ya gama kwarata, ya gama cutata. Ya wulaƙanta min yata. Daga ƙarshe ma koro ta yayi. Ya ce shi ba wa auren da zai yi ba.
Waye janyo? Kwaɗayin ku ne. Amma dama ai an faɗa idan har da kwaɗayi har da akwai wulaƙanci. Ai ni na gode wa Allah kwaɗayinta ne ya jawo mata. Da ƴata Farida bata biye mata ba wallahi.
Dan Allah Lami, dakata mana. Ya bai wa Allah ya san da kukanta kuma ki rinka gaya mata irin wannan maganganun. Ai bai dace ba.
Kawu ba fa laifin kowa ba ne ba. Alhaji da ya zo ca'i Farida yake so. Ita kuma ƙawarta ƴarta ta ƙwace mata shi. Sannan kuma shi yanzu a matsayin ita ce Faridar.
Na gane, na gane.
Ko kuma ta kitsa mata ba?
Na ba.
Na san komai kuma ba laifin Farida ba. Idan kika kuskure kika yi kotu, wallahi kanki ka tona asiri.
Ai wallahi ko me zai faru, ko me zai faru sai dai ya faru. Amma kotu kamar na kai ku na gama munafukai, kamar na kai kotu na gama.
Kin daɗe baki je ba.
Ai ko zan je, za ki gaya ma aya zaƙinta wallahi.
Kotu in kin yi ƙara ni ma sai in yi ƙara an yi amfani da sunana za a ci mutunci na.
Ka gani?
Na'am?
Ka gani? Ka ga abin da ka jawo ko? Duk wannan abin laifinka ne. Laifinka ne. Son zuciyarka ce ta jawo maka.
To Hajiya, wannan mataki da kika ɗauka ni ya burge ni wallahi. Kuma zan ji daɗinsa sosai. Ni yayi min daidai kuma ina tare da matakin. Haɓa. Ni fa akan buƙatar ki mutuwa ne kawai ba zan ba. Ke mutuwan ma Hajiya zan yi akan ki wallahi.
Baiwar Allah daga ina?
Eh, tabbas baka san ni ba. Amma ni na san ka saboda na taɓa ganin ka sau ɗaya a gidanmu lokacin da ka je kana roƙon Abba na ya bar maka Samira. Ka tuna?
To, a me manufarki na zuwa ƙofar gidanmu?
Soyayya. Na zo maka ne da tayin soyayya ta, ina fatan za ka karɓe ni hannu biyu.
Aha, ba baiwar Allah, ai baki isa ba kuma wannan ƙarya ne. Mahaifinki ya zo ya ƙwace min Samira, yanzu ke ki lallaɓo ki zo ki ce za ki ribaci zuciyata? To zuciyata bari in gaya miki zinare ce. Ba kowanne tarko ake ɗana mata ba a samu nasara.
Haɓa Sagir. Ya arziki zai kwankwasa ma ƙofa, talauci zai kukan kura idan no ƙofar irfe, in maka mata kwaɗo. Sagir, ka buɗe ƙofar nan saboda arziki ne yake kiranka.
Da Allah malam tsaya da Allah. Kai wai ba da kai aka zo aka samu aka raba ni da Samira ta ba ne da mahaifinta. Yanzu kuma ƴar ta sama kawalci ka zama kawali kawai. A kawali ne kai wallahi.
Kai, stop there. Ni ba kawali ba ne, sunna nake haɗa.
Kai kake ganin sunna kake haɗawa, amma irin wancan kawalcin da kai na kuɗi shi kake so yanzu ka zo kai na kuɗi. To abin da nake so in gaya muku, ku tattara ina ku ina ku ku bar ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba in na fito wallahi zan muku hauka. Ku ce wani kawali. An faɗa kawali.
Ka sha baƙaƙen kaya. Za ka ci mutuncin mu. Ina ga wannan da rubda ciki faɗo da aka zo haihuwarsa wallahi.
Isa.
Ba shi da rabon arziki.
Mun rasa wannan. Amma ka san me? Wallahi wallahi ba zan taɓa barin wannan damar ta kuɓuce min ba. Ba zan taɓa iya jure cin kashin da aka yi mana ba, wallahi sai na ɗau fansa.
Hajiya, yau ma ba zan iya bacci ba sai na yi binciken hanyar da za ki huce takaicinki. Mu je Hajiya.
Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo, Ramatu ta ga macuci.
Baby na. To yanzu me kike so na yi?
Ni gaskiya ba na so ka amince da abin da baba ya zo maka da shi.
Shi kenan? Haka? To ai dama ban amince ba. Kuma ki sani ba na son wani abin da zai ɓata miki rai.
To shi kenan honi. Kuma ka gaya wa su Hajiya gaskiya kar suna min habaici.
Wannan ɗin duk wancan da ta tayar da wani magana irin wannan, to ko za ta iske ni tare da fushin raina.
Yawwa Alhaji, yau fa ƙawayena za su zo. Zan ba su kuɗin siyayyar kayan fatinmu.
Yawwa, wannan baki da matsala. Idan sun zo zan ba ku kuɗi ku je ku yi sayayya.
To shi kenan, amma dai za ka sa Sanda ya kai mu ko?
Kai, ni na lura fa yanzu tsakaninki da Sanda faɗa ta ƙare ko?
To ina zuwa. Ina ga masu ne suka zo.
Sai na kira Sanda.
Zulmiya zai guje maka in tarkon wasu bai hawa. Bari bari.
A'a. La. Ai na zata ba za ku zo da wuri ba.
Samira kenan, ke ce fa, ai kin san dole ne mu zo. Ina wuni?
Lafiya.
Ranki daɗe.
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya lau. Yawwa, Sanda. Za ka je ka kai Samira tare da ƙawayenta sayayya.
Gaskiya Abba kai zan sake fita da Samira.
Kai tsaya tukunna. Wane dalili kake da shi da zan sa ka aiki ka ƙi?
Dalili na gaskiya babba ne, nema take ta lalata saboda tana bujiro da wasu abubuwa. A yanzu ma magana da nake ma so take keɓe in samu lokaci inda za mu yanke. Wannan ita ce maganar gaskiya.
Kai Sanda, ashe baka da kunya?
Ba rashin kunya ba ce, ina da shaida. Bana kwai na sai da zakara. Komai yana cikin wayan yanzu zan kunna kowa ya ji.
Sanda tun ranar da na ganka na fara son ka. Bayan Sagir ban ƙara son wani mutum a zuciyata bayan kai ba. Zan yi wa Alhaji ƙarya. Zan dinga sawa muna fita, ko da hotel ne sai mu dinga zuwa muna hutawa abinmu ko? Eh mana, na ji daɗi sosai. Ka yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru a baya. Wallahi mahaifinka ya mun tsufa dole kawai aka min na aure shi. I love you, Sanda.
Haba, biri ya kama da mutum. Ashe ba banza ba.
Kaga illa auren ƙaramar yarinya ko?
Lallai kuwa.
Amma dai wannan yarinyar sheɗaniya ce. Ki gama da ubansa sannan ki koma kan ɗa?
Wallahi, wallahi Alhaji ƙarya yake yi, ba haka muka yi da shi ba.
Ke rufe min baki don Allah.
Ni ban taɓa tsammanin cewa za ki min irin wannan abu ba. Da irin soyayyar da na nuna miki. Abin da za ki saka min da shi kenan.
Wallahi baby ƙarya yake.
Yayi mun baby. Ban taɓa tsammanin soyayyar da na miki da wannan za ki saka min ba. Duba. Ki je ki kwashi kayanki. Na sake ki. Kuma ki gaya ma iyayenki su fitan min daga gidana.
Alhamdulillah. Wannan saki ya min daɗi. Don haka sai a tattara a tafi gidan tsoho. Eh, a je a ci gaba da shan miyar kuka. Maci amana.
Ke ma ki je ki kwashi kayanki, na sake ki.
Ko a jikina. Tunda har aka fara sakin wannan abar, wallahi ban ji ciwon sakin ba.
Hajiya, da kin sani da baki magana ba.
Akan me? Akan me ba zan yi magana ba?
Ke ma da baki magana ba. Na sake ki. Ki je ki tafi, ku fita ma a gida, ku fita ma a gida. Ba na son kowa a gidan nan. Dukkan ku ban gida.
Au to kin ga dama ai au. Ko a kwalata.
Alhaji, ka mun daidai wannan hukuncin da kai. Dama ban ga amfanin zama da maka san ka ba. Ba su da amfani. Gaskiya. Allah ya maka albarka.
Wani guri za mu je ka raka ni.
Za ku shi zanku. Ba za ki haɗiye ba.
Wayyo Allah na. Na shiga uku. Kada ki ce min an kashe min Maryam.
Ka haɗa baki da manyan masu laifi na ƙasar nan. Sannan ka yaudari jami'an tsaro. Kuma waɗannan masu laifin su jami'an tsaro suke nema idan su rufe.
Kuɓutar da ƴata.
Muna so ka gaya mana gaskiyar yadda aka yi ka kuɓutar da
Kare mutuncin iyalina shine laifi. Abu ne wanda yake ya kamata dukkan mu ɗin nan a kare mu, to ba a iya karewa ba. Kuma ni zo a zo a ce ga abin da ake buƙata sa'an nan kasa. Kuɗi ba na yi kuɗi ne saboda in ruba ma kaina asiri.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita.
Kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawab ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawab.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zai bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yake, kuma mu ma za mu nuna mun fi shi hauka. Haukan namu ne za su.
Inda duk mutum ya ga ‘yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka ‘yarka sai ka kama ka kashe ta.
A cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta. Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
It's Beats Karama Record.
Ni dai ban tankawa, mijin yarinya, ba kuma komai zance ba, mijin yarinya, ga dai matar baba, mijin yarinya, so bayan ruwa babba, mijin yarinya, mijin yarinya, mijin yarinya.
Soyayya akwai tsabar daɗi ba shakka, babu ruwanta da gashin tsufa bisa kanka. Lokacin da ka samu yayi maka daɗi shine naka. Ƙaunar ki ta mai da jini na sabo an bebi na.
Hasken annuri na, mijin yarinya, ga mai kyautata rayina, mijin yarinya.
Masu jira ba zan mutu ba, Ba za a hana ni na more ba, Tunda ba wani ne yan neman ba, Ba kuma san yaushe na tara ba.
mijin yarinya. mijin yarinya. mijin yarinya.
Ƙaunar ki tana koma mini sabuwa.
Zancen kai na sawa in narke a cikin soyayya, yanda ka nuna min ƙauna zan yi masa kayya. Wanda ya